Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake dawowa wannan class ɗin namu na Microsoft Access da muke yi a cikin wannan course ɗin namu na diploma akan computer operation. Kamar yadda muka sani, wannan series ɗin karatu ne da muke yi domin mu koyi yadda ake yin amfani da Microsoft Access a cikin jerin karatuttukan da muke yi. Mun yi abin da ya shafi tables, mun yi queries, a ɗan takaitacce sai muka ce za mu yi form. To sai muka fara da form ɗin da ya shafi login. To ina ganin ya kamata mu ƙarasa duk information ɗin da muke son mu ƙara akan abin da ya shafi shi wannan login ɗin. Za mu yi right clicking mu buɗe wannan form ɗin ta hanyar yin amfani da design view. To, a lokacin da muka zo yi muna ƙirƙiran wannan form ɗin, mun yi amfani da bounding na table. Bounding na table shine kayan da muke son su dinga yin amfani da a cikin wannan table ɗin. Mun ce muna son su dinga amfani da na table ɗin user ne. User tables muke son yin amfani da shi. To kuma wannan a wanda zai yi login form bai bounding ɗin table. Mun yi haka ne domin ɗalibai su gane me ake so a yi. Amma kwata-kwata ba a bounding. Ya kamata nan gidan da muka sa username ya sa mana unbound. Wannan ma ya sa mana unbound. Me yake nufi? Cewa ba a haɗa shi da kowane table ba. Domin muna son za mu yi amfani da code ne gurin ya je ya binciko mana. In muka zo muka sa username, muka sa password a nan gurin, abin da muke so shine ya nemo mana abin ya sa mana. So da haka yanzu duka abin da yake nan gurin za mu goge shi. Za mu sako shi daga farko ne. Zan iya goge wannan, in goge wannan dan in yi abin da zan yi, amma ba haka nake so in yi ba. Ina son in goge duka tun daga nan har ƙarshen nan saboda mu sake yin abin yanda ya kamata. So da haka zan yi highlighting, in yi clicking duka, sai in goge, saboda yanzu ina son in yi mana form ɗin ne according to yanda ya dace. Na farko za mu ce muna buƙatan cikin control ɗin, sai mu ce muna buƙatan label, muna buƙatan text box kai. Za mu ɗauko shi, mu clicking ɗin shi, mu ɗaura shi a sama kamar yadda muka yi na farko. To tunda ba daga cikin wani gida muka ɗauko ba, kun ga ya sa mana unbound. Abin da kawai nake so kenan in gani, unbound. Za mu gyara shi, mu matsar da shi inda muke so, mu canza mu wannan suna, mu ce mai sunan shi username. Mu zo mu taɓa shi wannan ɗin, maybe mu ƙara mai girma. Ƙara mai girma. Zan kwafe su duka su biyun, ko in riƙe control in yi copying, in yi pasting don in ƙara samun wani a ƙasan shi. Wannan sai in sa password. Password. To a nan wannan da ka sa mai unbound ɗin nan da wannan unbound ɗin nan sun zo da wasu irin sunaye da bai kamata a ce suna da shi ba, sunayen da ɗan adam bai iya riƙewa dan ba shi ya ƙirƙire shi ba. Idan ka taɓa, ka kalli inda aka sa format ɗinka, in ka taɓa wannan wurin order ɗin nan, za ga an ce sunan wannan, sunan shi yana da text level 2, yana da level 2. So da haka yanzu za mu gyara wannan zuwa suna. Misali kamar mu ce txt, mu ce username. Label name ɗin da muke son mu bashi, label name wanda in mun ga dama mu sa mai, in mun ga dama kar mu sa mai, za mu sa mai username. Username. Za mu bar shi a haka. Sai wannan inda aka sa password ɗin nan, inda aka sa password ɗin nan, inda aka sa password ɗin nan, shi ma za mu canza mai suna, mu sa mai txt, text box kenan, mu sa password.
Password. Wannan sunan suna ne wanda muka bashi, wanda in muna son mu magana da shi, da mun ce txt username, wannan gidan zai gane da shi muke yi. In mun ce txt password, wannan gidan zai gane da shi muke magana. So haka yanzu mun riga mun gama da wannan. Sai abin da ya shafi button, wanda in an yi clicking shi kuma zai duba mana ya ga me ya kamata a yi. Me ya kamata mi? Za mu shigo cikin control ɗinmu, mu ɗauko button kamar yadda muka saba yi, mu saka shi. Da ya baka wannan, sai ka ce cancel. Kun tuna yadda muka yi na farko ɗin nan? Cancel kenan. Ba ma buƙatar mu je next mu sa mu ce ya buɗe mana wani abu, saboda yanzu muna son mu real login page ɗin. So da haka za mu iya zuwa nan gurin da aka sa name ɗin nan nashi, kun gani, sai mu bashi suna, mu ce misali kamar sign in, mu ce mai sign in. Gashi label name na wannan, mu ce mai, barin ce mai BTL button BTN sign in. Sai caption ɗin da nake son ya buɗo mun a nan gurin, ba gashi ya ce mun command waye waye da sauransu ba. A'a, sai in zo in ce mai ina son ya zama sign. Ina ɗan sa space ne domin ya ɗan fi kyau, kun gani haka, sign in. Amma wani zai iya saka shi kawai daidai lafiya da ba komai, ya sa shi sign in ɗin shi. Sign in, gashi sign in, ba matsala. Abin da muke fata a nan gurin, kafin ka yi wani abu, ka tabbatar ka taɓa wannan, ka ba shi suna. Label name ɗin nan yana da matuƙar amfani, name ɗin nan yana da matuƙar amfani, password ɗin nan da muka sa yana matuƙar amfani, wannan ma yana da matuƙar amfani, domin da su za mu yi aiki. To yanzu mun riga mun gama da wannan, mun goge wanda muke da shi na baya, mun zo mun shigo da waɗanda ba mu da shi. Ko yanzu za mu ce mu duba shi, mu preview, gashi ba mu da wani matsala, exactly yanda yake, sai dai wannan karan babu suna, ba password, ba username, ba password, domin bai kai attaching din shi da kowane table ba, ba wani table da kai attaching din shi. Saboda haka yanzu sai abin da ya shafi gyaran shi ta hanyar programming. Sake shiga cikin design view, zan taɓa wannan button ɗin, domin wannan button ɗin shine abin da muke son idan mun yi clicking ya duba mana abin da muke so. Saboda haka yanzu za mu yi right clicking ɗin shi. In muka yi right clicking ɗin shi, sai mu ce build event. Build event shine abin da mu ce mai. Shi ɗin muke so in an yi clicking ɗin shi ya mana wani abu da muke son mu rubuta. So haka za mu zo mu taɓa shi. To in ka taɓa, zai gaya maka akwai macro builder. Za mu zo mu yi wannan nan gaba. Yanzu mun ce za mu sauri mu login form ɗinmu ne, saboda series ɗinmu na videos ɗinmu na karatunmu ya zama mun yi completing ɗin shi a lokaci guda ɗaya. Kana da macro builder, kana da expression builder, kana da code builder. To wannan za mu yi amfani da code builder don coding za mu. Ba wai zan shiga cikin gurin nan ba ne don in koya mana yadda za mu yi coding. A'a, zan dai rubuta mana code ɗin da kawai muke buƙata ne domin ya ba mu dama ya duba mana information da muke son ya duba mana a cikin table ɗin user ɗinmu kawai. In kuma mun samu wani lokaci, za mu zo mu karantar da VBA ko kuma karantar da Visual Basic. Baya cikin tsarin karantarwar mu, amma ɗalibai suna so, za a iya musu wannan abu wata rana, a karantar da su Visual Basic, sai a karantar da su Visual Basic for Application. Suna da ɗan similarity da Visual Basic ne. Amma for now, abin da za mu shigo, zan nuna mana yadda za mu rubuta wannan ne. To za mu kalla, da mun ce mun taɓa wannan builder ɗin, muna clicking ɗin nan gurin, kawai zai buɗe mana coding ne, zai buɗe mana coding. To yanzu bari in ɗan mana wani karatu. Kun ga a nan gurin ya sa mana private sub btl_signing-click. A nan gurin za ku iya gane wannan.
Nan gurin. Kun gane shi? Wannan sunan da muka sa ma button ɗinmu. Abin da aka ce a nan gurin, duk abin da za mu rubuta a nan gurin, to idan an yi clicking ɗin wannan button ɗin ya yi. In ka rubuta a nan sama, ba da shi kake magana ba. In ka rubuta a nan ƙasa, ba da shi kake magana ba. Kuma a ƙa'idan Visual Basic, in ka yi amfani da private sub wani class, to dole sai ka yi ending ɗin subclass ɗin. Saboda haka tsakanin nan gurin za ka rubuta. Saboda haka yanzu za mu yi creating ɗin abin da ake ce ma variables. In za a yi creating variables a VBA ko VB, za ka rubuta dim ne. Dim. Sai ka rubuta, misali mu rubuta, mu ba shi suna, mu ce mai sunan shi RST. Wannan variable ne. Sai mu ce as, sai mu ce DAC ko mu ce DOC. A DAC za mu ce dot record set dot record set. Mun gama da wannan. Sai mu ƙara cewa muna son dim, mu ƙara creating ɗin wani variable, mu ce str SQL string. Za mu yi creating ɗin string na SQL, sai mu ce as, sai mu ce string. To yanzu wannan SQL ɗin nan da muka yi creating, string ɗin nan, string SQL ɗin nan da muka yi creating, sai mu ce mai to string SQL, sai mu ce mai to ga abin da muke son mu baka. A nan gurin mun yi creating ɗin wannan DIM ɗin nan da muka yi creating. Sorry, ina san ban gama ba. Ya ce min wai ban gama ba ne. Na je na yi clicking ɗin wannan. Ina son ɗan ƙara mana bayani. Wancan gurin da muka sa DIM ɗin nan, mun yi creating ɗin wani rami ne a cikin memory ɗin computer ɗin nan. Lokacin za a yi clicking, ya yi creating ɗin wani rami. An tashi wannan application ɗin, zai yi creating ɗin wani rami a cikin nan gurin, ya ba shi suna SRT. Mun sake creating ɗin wani rami, mun sa mai suna STR SQL. To wannan STR SQL ɗin nan, sai muna son za mu rubuta mai SQL statement. Kun tuna lokacin za mu yi query, na nuna muku wani SQL statement, na ce muku saboda drag and drop da muke yi ne da clicking ya bamu wannan? Mun tuna shi ko? To a yanzu za mu yi amfani da shi a nan gurin. Za mu ce equal to, sai mu buɗe open quote, sai mu ce select all from table ɗinmu na user. Me sunan table ɗinmu na user? TBL user ne ko users? Users ko? Where menene ramin da muke da shi na wannan? Bari mu duba table ɗin users. In mun buɗe shi, muna da username da capital letter da password da capital letter. Ka kiyaye sosai. Where, wannan where ɗin bari saka da small letter saboda kada in bata abu. Where, sai mu ce username. Wannan username ɗin na cikin table ɗinka ne, equal to, sai ka saka single quote, sai ka saka double quote, sai ka ce and, ka sa ampersand, sai ka kira sunan wannan ramin da kake da shi, wannan ramin da kake da shi na wanda ka kirkira ɗin nan, inda ka bashi suna, ka sa mai txt username, to shi za ka yi amfani da shi. Sai mu ce and, gurin username ɗin nan sai mu ce txt underscore username muka ce ko? Underscore username. In ma kana shakka, sai ka koma cikin design ɗinka, ka buɗe nan gurin, sai ka taɓa wannan.
Ka gani, txt username ka ce a nan gurin, nan kuma ka ce txt password, saboda in kai kuskuren suna a cikin table ɗinka, ko kai daidai a cikin sunan table ɗinka amma kai kuskure a cikin sunan label ɗinka, akwai matsala. Dole sai sun zama sun yi kunnen doki. So da haka mu koma can. Saboda haka daidai muka saka, sai ka ce dot value. Me muke nufi a nan gurin? Cewa abin da muka ga an rubuta a can gurin shi muke so ya ɗauko ya mana amfani da shi. Idan muka samu wannan, sai mu ce mai and, sannan kuma ka haɗa mana da, sai mu sa double quote, sai mu sa single quote, sai kuma mu zo mu rubuta and. Zan zo mana bayani. Sai mu ƙara sa open quote. Idan muna son mu sauka ƙasa, kana son ka sauka ƙasa ka yi rubutu saboda kada can sama ya cike maka, kana son nan ƙasa ka yi rubutu, sai ka sa enter. In baka sa wannan underscore ɗin ba ka sako ƙasa, to ka yanka code ɗinka, so da code ɗinka zai bada error. Amma in za ka rubutu ya ci gaba da yin tsawo, baka da matsala. Amma dai in kana so ka sako ƙasa ka ci gaba da rubutu ba tare da ka gama rubuta code ɗinka ba, to za ka sa underscore sai ka sako ƙasa. Za ka danna shift sai ka danna minus. Sai mu ce muna son and kuma shi ma mu sa open quote mai double quote guda biyu, sai mu sa string camp, sai mu buɗe, sai mu faɗi sunan ramin password ɗinmu. Ramin password ɗinmu, sai mu ce ramin password ɗinmu shine password, password da capital letter ko password da capital letter. Sai mu sa comma, sai mu sa open quote, mu sa double quote guda biyu, sai mu sa ampersand ɗinmu, sai mu faɗi sunan ramin da muke son ya duba ya gani, shine txt_password. Sai mu ce mai dot value, shi ma abin da aka saka a cikin shi dot value. Sai mu sa and, mu saka close quote, mu ƙara sa mai guda ɗaya, sai mu sa 0, sai mu ce is equal to 0, sai mu kulle shi. Wannan abin da muka rubuta a nan gurin SQL statement ne, ba irin SQL statement ɗin da zan koya muku na SQL na cikin wannan ɗin ba. Wannan SQL ne na VBA, Visual Basic for Application. Me muka ce? Mun ce duba mana cikin table ɗin user, ka kwaso mana komai da komai. Ka duba table ɗin user, ka ɗauko mana komai da komai a cikin shi. Inda aka sami username ɗin da ke cikin table ɗin, abin da aka saka mai a cikin shi, ya duba cikin form ɗinmu, zai ga wani text box mai suna txt_user. Abin da aka sa a cikin shi, idan ka gani wannan and ɗin nan shine, kuma ka tabbatar abin da ka gani a cikin ramin password ɗin da aka saka, wanda aka yi amfani da a cikin form ɗinmu, aka yi amfani da txt password, daidai ne. Wato zama kunnen doki, abin da yake cikin username an same shi, sannan ramin da yake gefen username ɗin na password ɗin shi zama daidai. Bari mu koma baya mu buɗe form ɗin. Ya kamata txt sai na sa text ko? Mu koma form ɗinmu na baya. Wannan shine txt username ɗinmu. In mutum ya yi rubutu a cikin shi, abin da aka ce ya koma cikin wannan table ɗin ya gani, misali username Salisu, kaga password ɗin Salisu is 1 to 6 ko? To da ya duba cikin wannan ramin, lallai ya ga an sa Salisu a password nan gurin, kuma sai ya ga an rubuta ABCDEF. Kaga Salisu akwai shi, ABCDF a cikin password akwai shi. Amma tunda mun yi amfani da wannan kalmar ta and, wannan kalmar ta and ɗin nan, tunda mun yi amfani da shi, to abin da ake nufi ba wai ya duba ya ga lalle a cikin ramukan username akwai Salisu ba, sannan ya duba a ramukan password ya ga akwai ABCD. A'a, tunda kai amfani da kalmar and, to abin da ake so shine duba mana ramin nan da aka sa Salisu, ramin da ke da password shine abin da aka rubuta daidai ne. Tunda mun rubuta 1 2 3 4 5 6, to zai ba da error, zai ce a'a, ba daidai ba ne, zai ce an sa username da password kuskure. Ina fata an gane. Amma sai ga an rubuta Sa'adatu, an sa ABCDEF, tunda ya gansa a kunnen doki, zai ce eh, wannan username da password sun yi daidai. Shine abin da muka rubuta a nan gurin. Duk wannan dogon turancin nan abin da aka rubuta ke nan. Mun zo mun yi creating din variable, muka sa mai suna str. Wannan str stand for string, string SQL. Kawai an rubuta in short form ne. Sai aka ce mai abin da muke so as string, muka ba shi data type. In ba ku manta ba, ko a Excel ko a Access ɗin nan muna sa data type, ko ba haka ba ne? Saboda haka sai muka zo muka rubuta wannan. To yanzu mun gama. Yanzu sai mu zo mu ce to wancan ɗin can da muka ƙirƙira, wancan dim RS, R, RST ɗin can, to kai ma bari mu zo mu saka. Sai mu ce to yanzu abin da muke so a yi mana setting ɗin, sai ka sa set, sai ka sa RST is equal to, sai ka ce current DB. Current DB wato database ɗin da muke ciki yanzu. Wane ne current DB ɗinmu? Shine BC Enterprise. Ba cikin shi muke ba? To abin da muke so sai mu ce ya buɗe mana record cell. Open record cell. Muna son ya buɗe mana record cell ɗin. Wannan record cell ɗin a ina zai buɗe mana? Shine ya buɗe mana wannan sunan da muka kira na str SQL. Ba shi ba ne abin da muka ƙirƙira? To na ce muku ba ina son zan koya mana yanda ake rubuta programming din ba ne da sauransu. A'a, a dai haddace code din, a haddace, dan idan mun tashi za mu sake yin wani lokacin da za mu yi professional login form ɗinmu, za ku ga abin da zan rubuta mana daban yake. Wannan ina nuna mana basic abin da ya kamata mu saka ne. Saboda haka yanzu mun yi creating ɗin variable na wannan. Misali kamar mun yi creating ɗin bokiti ne, sai muka ajiye shi, muka ce bokitin namu sunan shi RST. Sai muka ƙara ɗauko wani bokiti, sai muka ce sunan shi STRSQL. To mu ƙaddara ga bokiti guda biyu mun ajiye. Sai muka ce yanzu abin da muke so za mu zuba ma bokitin mu da farko, shi wannan bokitin namu na STR ɗin, abin da muke so shine muna son ya ɗauko mana duk information ɗin da ya gani a cikin table ɗinmu na users. Amma abin da muke so ya sa mana a cikin bokitin, zai ga muna da form a cikin ramin form ɗinmu, muna da wani gida mai suna XTR user. Abin da ya ga an zuba a cikin shi da abin da ya gani an sa a na password, to shi muke son ya zuba mana a ciki. Wato ko da ya kwaso kayan misali, to yayi tankaɗe. Ina fata an gane. Wannan kalmar where ɗin nan da muke amfani da ita, ba mun ce select all from TBL user ba? Inda mun tsaya a nan gurin, in muna da record sun kai dubu ko miliyan, zai zuba mana su duka a cikin wannan bukitin. Amma da muka ce where, muna nufin a yi mana tankaɗe, a tankaɗe mana shi. A'a, ba duka table ɗin muke so ba, sai ya ga wanda a cikin sunan shi ya yi daidai da abin da yake cikin password ɗin shi, to shi kaɗai za ka ɗauko ka sa mana. So da haka idan muna da record miliyan 1, ba mu da matsala. In muna da record miliyan 1, ba mu da matsala. A cikin record miliyan 1, ɗaya kawai zai ɗauko mana. In muna da record 10, ɗaya zai ɗauko mana saboda kalmar where ɗin nan. Sannan idan ma ya duba ya ga an sa misali Salisu, an sa ABCDEF, kaga ba su kunnen doki ba? Salisu na sama, ABCD na ƙasa, ba su kunnen doki ba. Saboda haka shi ma nan gurin ba zai saka ba. To da muka gama wannan, muka gama rubuta wannan abin, sai muka ce to wannan shi kuma ramin, shi wannan bokitin, shi kuma abin da muke so shine abin da ya tattaro a nan gurin ya zuba mana shi a cikin nan gurin. Shi da kawai abin da muka ce mai kenan.
Abin da muke so, duk da dai ba coding ɗin muke yi ba, ba ina karantar da yadda ake ba, amma dai in ɗan ƙara muku bayani saboda ku ɗan samu haske akan abin da muke yi ko? Very good. To yanzu sai mu zo kuma mu yi amfani da condition, mu ce to if idan an samu wannan RST ɗin nan, ba mun zo mun zuba mai kayan nan gurin ba, sai muka ce idan an samu RST ɗin nan, sai ka ce dot EOF, wato an samu akwai matsala, akwai error a cikin shi. Me error ɗin? Lokacin da ya je ya nemo ya ga is equal to zero, cewa bai samu information ba, to ya ba mu error. To abin da muke so, a yi haƙuri, ai na san ban gama ba. Sai mu ce mai to then idan an samu wannan error ɗin, wato ya duba Salisu, ya duba password ɗin, ya ga ABCD muka saka, kaga ba su yi kunnen doki ba ko ba su yi daidai ba, ko kuma an yi kunnen dokin ma, an sa Salisu, an sa ba 1 to 6 ba ne, sai aka sa 1 to 8, yayi daidai? Bai daidai ba ko? Kaga har yanzu dai akwai mene? Matsala. To ya kawo mana wannan information din. Abin da muke so shine sai mu ce muna son ya bamu message box, message box, ya bamu message box. Me muke so ya bamu a cikin message box ɗin nan? Ya ce mana an sami error, an sami error. Mu ce mai username, muna gani, o password password is incorrect. Sai mu kulle shi. Wannan abin da muka rubuta, mun ce mai ne idan an duba cikin wannan ramin aka samu information ɗin nan ba daidai ba ne, to me ya kwanya ƙyale ka bai ce maka ba, a message box ya fito ya ce mana a'a, wannan kuskure ne, an samu matsala a nan gurin. Sai mu ce else. Wannan else ɗin, to idan kuma ba a samu matsala ba, in ba a samu matsala ba, in ba a samu matsala ba, sai mu ce mai do command, do command, do cmd da small letter, c ɗin ce capital letter, do cmd dot close. Abin da muke so shine idan ya duba ya ga an sa Salisu, an sa password 1 to 6, ba ya daidai ba, to abin da muke so shine ya kulle mana wannan form ɗin. Shi wannan form ɗin ya kulle mana shi. Ba abin da muke so ba kenan, abin da kuka kasa yi jiya, ya kulle mana shi. Yanzu kun ga an yi shi programmatically, ya kulle mana shi. Dan kuma sai mu gaya mai ga form ɗin da muke son ya buɗe mana. Sai mu ce mai do command, sai mu ce mai dot open form, open form. Sai mu gaya mai form ɗin da muke son ya buɗe mana. Me sunan form ɗin da muke son ya buɗe mana? Dashboard ko? Me sunan da muka bashi? A'a, form dashboard ko? Sunan da muka bashi kenan. So da haka sai mu zo mu rubuta, za ka sa shi a cikin code sunan form ɗin, sai ka ce ko form dashboard. Form dashboard, form dashboard. Abin da muke so kenan. To tunda mun yi if a nan gurin, mun yi else, to dole mu end if, mu sa end if, mun kulle wannan statement ɗin da muka buɗe. Then sai mu gaya mai to wancan abin da muka buɗe, SRT da muka buɗe a nan gurin, ba mun buɗe SQL a nan gurin ba, sai mu ce mai ya mana closing ɗin shi, ya kulle mana shi. Then sai kuma mu zo mu ce set, sai mu ce RST equal to nothing, kada kuma ya sake yin wani abu tunda mun kulle. Shikenan, sai mu end sub.
Wannan shine abin da ya kamata mu rubuta gaba ɗaya a sanda muke son za mu yi login, a basic login. In duk abin da muka rubuta a nan gurin mun yi daidai, to tabbas yanzu idan muka zo muka rubuta abu, zai ba mu dama ya buɗe mana form ɗinmu. So da yanzu me za mu? Za ka zo file, sai ka ce close and return to Microsoft Access. Shikenan, yanzu wancan builder ɗin ka gama da shi. Ya muka yi? Mun zo nan gurin, muka yi right clicking, muka ce mai builder event. Yanzu da ka ce builder event, tunda ya riga ya san cewa kai amfani da code builder ne, kai tsaye zai shigo da kai gurin. Ba mu da matsala. Farko da muka yi clicking ɗin shi, shi ya creating ɗin wannan da wannan. Mu muka creating ɗin wannan, muka creating wannan. Duka sunayen da ga mun yi is entitled to changeable, zaka iya canza shi. Misali, nan da muka sa RST, zaka iya saka cewa dim, sai ka ce misali kaman farawa. Kaga farawa ai ba kalmar Turanci bace ko? To zaka is changeable, za a iya canza shi. Muka zo muka yi declaring ɗin shi, muka ce mai muna son ya zama DAC dot mene record set, wato ya buɗe mana record set. Muka zo muka ce muna da dim SQL, muka generate ɗin shi. Muka zo muka if, da muka buɗe if ɗin nan, muka ce mai idan an samu wannan kayan da ya ɗauko a cikin nan gurin is equal to zero, ga abin da muke so ya ba mu. Muna son ya ba mu wannan cewa username ɗin ko password ne yake da matsala, is incorrect. In kuma ba incorrect ba ne, kenan an samu username ɗin da password ɗin yayi daidai, abin da muke so da shi shine ya kulle mana form ɗin. Shi wannan form ɗin login ɗin ya kulle shi, sannan kuma ya buɗe mana form ɗin dashboard ɗinmu. In ya buɗe mana form ɗin dashboard ɗinmu, sai ya kulle wannan connection ɗin da ya kulle, wannan connection ɗin da aka buɗe a kulle shi, saboda kada a bar shi a buɗe. In an bar shi a buɗe, kenan wani zai iya shiga shi ma ya wani abu. To ya kulle shi, sannan ya zama ba wani abun da zai yi. Shi yasa equal to nothing ɗin nan, end ɗin nan kuma sub ɗin nan shi ya zo da shi. So da haka shine ne ce za mu zo file, mu ce close. Shikenan, mu saving, ba mu da matsala. Mu kulla wannan. So da haka za mu zo mu buɗe shi. Shikenan, yanzu ya rage gari. Shin abin da muka yi, coding ɗin da muka rubuta ya yi daidai ko bai daidai ba? To daga nan gurin za mu fara gane an akwai wani kuskure da muka yi, sai kuma ƙara kuma mu debugging. Yanzu zan sa in sa duniyar kwamfuta. In sa duniyar kwamfuta. Kowa dai ya san babu wannan ko? Mu sa password 123456, 123456. To mu ce login. To ka gani, tun daga nan ya ce compiler ɗinmu ya ga akwai kuskure da muka yi wurin da muka ce mun yi defining ɗin user defined type not defined. Shi wannan RST ɗin nan da muka sa mai DAC, DAO ne a gurin nan, DAO ne, DAO ne tabbas. Bari mu gani. Bari mu ƙara kulle shi. Right clicking, mu ce design, dawo nan, ce builder, DAO, ce file, ce close. Mu sake buɗe shi. Aha, runtime error, ya ce undefined function string camp. Shi ma wannan kenan na yi kuskure gurin rubuta shi. Wanne ne ciki? Wannan ya ce wurin defining ɗin camp ɗinmu mun yi kuskure.
Select string ɗinmu, str ɗinmu. Bari in running ɗin shi. Bari in sake running in gani. Runtime error 503, undefined section string camp in expression. Inda muka mai setting ɗin RST current db dot open record set. Kai, wannan daidai ne. Error ɗin, abin da yasa ya bamu wannan error ɗin, saboda mun ce asalin rubutun nan da za a yi shi, asalin wannan rubutun da za a yi shi, za a yi shi da string, an canza mai character. Wannan character ɗin an canza, ko mu canza character ba. Me yake nufi shine a nan gurin da muka sa password, ba ana ganin password ɗin nan ba? Bai kamata a ce ana ganin password ɗin nan ba. Bai kamata a ce ana ganin password ɗin nan ba. Saboda haka yanzu bari in je in canza shi a daina ganin password, sai a daina ganin wannan dot dot ɗin nan. Mun tuna wannan dot dot ɗin nan, ina ganin kaman shine kuskuren da na yi. Ya kamata a ce ana ganin dot dot ne, ba wai ana ganin suna ba. Ya kamata a ce ba a ganin dot ɗin. Saboda haka yanzu bari in koma. Ok, muna debugging, sai na kulla wannan. In yi right clicking, in ce edit, in zo wannan, in ga wurin da muka sa wannan, mun sa password format. Cikin format. Bari gani in na right clicking zan iya ganin shi da sauri. Bari za mu gangaro cikin all, za mu gangara sai mun zo inda aka sa input mask ɗin nan, sai mu zo mu taɓa shi, sai mu zo mu ce mai password muke so mu saka. Mu sa mai password, sai mu ce next, sai mu ce finish, sai mu saving ɗin shi. To mu buɗe shi, kun gani yanzu gashi still ya ce mana har yanzu dai muna da undefined function na string camp ɗin nan in expression. So bayan wancan kuskuren da muka gano mun yi na amfani da C a nan gurin instead of O, a nan ma da muka sa str camp ɗin nan shine kuskuren da muka yi, typing error ne, kuskuren typing error. So da haka za mu zo mu canza shi comp ne a nan gurin, za mu sa O a nan gurin, sai mu save. Ina tunanin insha Allah wannan shine final error ɗin da za mu samu a nan gurin. Da haka yanzu za mu kulle wannan form ɗin, za mu buɗe login form. In muka buɗe login form, yanzu za mu sa username daidai Salisu, mu sa password ba daidai ba, mu sa ABCDEFGH. Idan muka ce sign in, gashi ya bamu wannan error ɗin, ya ce mana error username or password incorrect. To yanzu bari mu sa daidai. 1 to 6 ko?
1 2 3 4 5 6. Ya kulle form ɗinmu, ya buɗe mana dashboard ɗinmu. To, a bada hannu. Wannan shine mataki, ɗan ƙaramin mataki za mu yi amfani da shi gurin creating ɗin login. Saboda haka yanzu karatun form ɗinmu da muka fara yi, classes ɗinmu guda uku, zai koya maka yadda za ka yi dealing da form. Zai koya maka yadda ka yi dealing da form. Kuma kar ku yi mamaki da za ku yi ta ganin ana samun bugs da error. Daman shine wannan abin da yake samun matsala da abin da ya shafi wannan. Duk abin da za ka rubuta da hannunka, in ba ka je ka sake gwada shi bane kai tsaye, za ka iya samun kuskure. Kaga a gurin da na rubuta DAC na rubuta maimakon DAO. Bari ga wani abu a lokacin da nake rubutawa. A lokacin da nake rubuta shi, da na zo nan gurin, misali gurin record set ɗin nan, da na rubuta DAC na rubuta ko? To lokacin da kake rubutawan farko, ba tare da yanzu mun rubuta abu ba, kun gani da muka sa as ɗin nan, in ka sa D, kun gani DAO. To ni kuma sai na yi oversight, maimakon in sa enter, in sa dot mene records mene record set ko, sai na sa dot record set. Kun gani? Wato duk abin da zaka saka, in dai ba irin variables kai creating ba, already inbuilt yana nan a cikin shi, yana nan a cikin shi. So da haka baka da matsala na yin abu, baka da matsala na yin wannan. So da haka wannan shine dan basic code ɗin da mutum zai amfani da shi lokacin da zai ƙirƙiri login page a Access. Akwai a lot of abubuwa da mutum zai iya yi, amma dai wannan shine mafi a'ala insha Allah. So ina ganin wannan ya kawo mu daga ƙarshen form ɗinmu da muke so za mu yi na abin da ya shafi login. So a class ɗinmu na gaba sai mu zo mu fara ci gaba da ƙirƙiran forms ɗinmu da muke son mu ƙirƙire su da kuma abubuwan da muke son mu, insha Allah.